بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 25 ga watan Jimada al'ukra, hijira 1444, daidai da 18 ga watan 1, 2023, a nan anguwar Tudun Wada Yamma cikin garin Gombe, fadar jiha, masallacin marigayi, ko in ce marigaya Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga, waɗanda suka yi tasisin wannan masallaci. Allah ya ji kansu, Allah ya sa suna gidan aljanna, Allah ya nawara kaburburansu, Allah ya ɗaya zuri'a da tamu gaba ɗaya. Kuma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar babban malamin musulunci a Sheku Ismail Idris. Allah ka ji kan malam, ka ji kan iyayenmu, ji kan kakanninmu, ka ji kan yan uwa mata da maza. Shugabanmu na ƙasa da yake umara a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya dawo da malam lafiya. Ga majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Sheikh Dauda Abubakar da sauran shugabanninmu a nan yankin, muna roƙon Allah duka Allah ya wuce musu gaba, mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan cikin wa tarhib, kuma mun aje kan hadisi na 208. Za mu shiga sabon babi, shine Kitabul Jumu'a, at-targhibu fi salatil jumu'a was-sa'i ilaiha wama jaa fi fadli yawmiha wa sa'atiha. Wannan babi zai mana magana ne at-targhib, kwadaitarwa wajen yin sallan juma'a, wasa'i ilaiha, da yin ƙoƙari wajen shiri da tafiya da hanzari zuwa sallan juma'a, ma ja'a fi fadli yawmiha, da hadisai akan falalar ranar juma'a, wa sa'atiha, da wata sa'a a ranar juma'a da in bawa ya dace da ita ya dace da alkhairi. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. Wannan aikin na masu imani ne kenan. Ya ku masu imani, idan aka yi kiran sallah a ranar juma'a, fas'au ila dhikrillah, ku tafi wajen ambaton Allah, shine sallan juma'a. Wadharul bai'a, ku yanke saye da sayarwa, ku bar kasuwanci, bar kasuwanci, ku bar aikin ofis, ku bar gona, ku bar sana'an hannu, a bar zaman majalisa, a bar nafe, a bar acaɓa, a bar tuƙi, a bari, a bari, a bari. Mana duka wannan shine ake cewa albai. Duk abin da zai iya kawo maka wani amfani a dunyawi yuqalu lahu albai. To ku bar kasuwanci. Ma'ana wannan ana magana akan kiran sallah na biyu kenan. Idan an yi kiran sallah na ɗaya, wannan shi kiran sallah ne na ankararwa. Da a farkon musulunci kiran sallah ɗaya ne kawai ake yi. Zamanin Abubakar ɗaya ake yi, zamanin Umar ɗaya ake yi, zamanin Usman ya ce mutane sun yawa kuma an fara shagalta da kasuwanci da gonakai, a yi kiran sallah na farko na tunatar da jama'a. Idan aka sake kiran sallah, to wannan illiman ya zo kenan. Kuma kaga har yanzu wannan sunna akan ta ake. Za ga za a yi kiran sallan juma'a na farko, wannan bai hana ka ka ci gaba da harkokinka. In baka da buƙatar ladan, ka zo masallacin juma'a ka samu lada, kuma ka samu firi kuɗuba, kuma ka samu inuwa. Amma da zarar an yi kiran sallah na biyu, to shine a nan Allah ya ce wa zarul bai'a, do harkan sai da sayarwa sai a daina. Ana samun damuwa, yan acaɓa ke ni masallaci kaza je ya samu liman ya zo, zan samu sallah wani ina zaka je ka, sai ya sake runtuman wani, yana nan ya yawon banza har ko ina a gama sallah. Kaga na farko ma tukunna shi yanzu bai da takamaimai, ashe ma bai san ina yake sallah ba. Kaga daga nan ya faɗi guda ɗaya kenan. Na biyu kuma a wannan yawon banzan duk zai je har a gama sallan juma'a bai samu ba. Ba masifar da ta wuce wannan. Sati baka samu juma'a, wani sati baka samu juma'a, wani sati baka samu juma'a, to me kake so ka samu kai?
Duk yanda Allah ya mana yawan masallatai, Allah ya kiyaye. Wasu kuma manya-manyan attajirai ce, to kaga kaiwa ne masallaci kaza 12:30 suke shiga sallah, can zaka je sallah, ko kuma kuna zaune kuna kasuwa. Ka yi ƙoƙari daga an gama sallah ƙarfe 1 ka iso kuma masallacin da suke tafiya ƙarfe 1, to kai kuma tafi. Ga wanda sai ƙarfe 1:30 suke sallah, to kai kuma sai ka dawo, sai wannan ya tafi. Ma'ana shi ba lokacin da zai rufe shago. To abin da ake so a gaya maka, kai ɗin yaushe kake zuwa masallacin juma'a? Kai mai shagon, uwa uban, yaushe kake zuwa? Ba a yi wa Allah wayo. Ka rarraba su, kana da ɗan 12:30 in ya dawo, kana da ɗan ƙarfe 1 zai tafi, watan dai shagonka yana buɗe. Me yasa ne Allah ya ce wazarul bai'a? Jama'a, kwana 6 tun daga safiya har rana ta faɗi, ran juma'a dududu duk rigimar da za a yi ba zai wuce a rufe shagon nan na awa 2 ba. Bai kai ba, bai kai a rufe shago na awa 2 ba. Ka dawo ka ci gaba. Amma duk da haka yana gaskiya yi wa Allah wayo, saboda shaidan ya ce masa a lokacin zai samu kuɗi. Mu ɗin nan da kake ganin ba ma jin gari ba, ba ma jin gari kwata-kwata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuɗuba, ana cikin matsi, ana cikin talauci, ba abinci, ba kayan masarufi, sai aka ji kukan raƙuma. Kawai sahabbai suka dare raddadadda, aka je aka kama kasuwanci, aka bar manzon Allah na kuɗuba. Manzon Allah da aka yi sallah ya juya, mutum 12 ne suka rage a masallacin, duk an dare. Sai Allah ya aibanta su: wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Idan sun ga wani abun wargin duniya ko an ga kasuwa za a samu kuɗi, sai su watse su barka kana tsaye kana kuɗu ba. Ka gaya musu: qul ma indallahi khairun min Allahi wa min at-tijara. Wannan duk wargin da wannan wasanni da shirme da kasuwanci, abin da ke wajen Allah duk yafi wannan. Kuma Allah shi bai ba da arziki, sai ka bayar, sai baka, ka je ka gama sulkin ka faɗi. Nawa mutum yana ga kamar zai ci riba, sai an ƙwace shi, ko ba shayi ba. Na ga ya sayo abun da riba ruwa ruwa, wallahi sai ya faɗi. Wani abun kuma yana ga ai ashe da na san zan samu riba da na sayo da yawa. Ko Allah ne yake wannan ba? To wannan hatsari ne. Da haka idan aka ce an kira sallah, banki ne, wane ne, wane ne, duka waɗannan komai a rufe a tafi. Allah ne ya yi kira. Idan Allah ya yi kira, dole ya amsa. In an ki amsa na ranar juma'a, to ran da mala'ika ya kira mutum fa da kiran Allah sai ya tafi. Nan kuma an ya tafi ya je ba da bayani a can. Da haka jama'a mu mai da hankali. Ai ko kasuwan din, manzo Allah sai da ya magana cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, duk wanda yake sammakon fita kasuwa, wanda yake sammako in zai yi tafiya, wanda yake sammakon tafiya gona, wanda yake sammako kaza, wanda yake, Allah ka masa albarka. Duk wanda yake son albarka to ya kama tafiyan safe, ana asuba ka kama hanya. Amma sai manzon Allah ya gargaɗi, ya ce kada ka zama kai ne farkon shiga kasuwa kuma kai ne na ƙarshen fita. In ka shiga na farko can ka je, wani albarka kake nema, amma kar ka yadda a kasuwa kai ne kai ka fara shiga, kai ka fara fita, kai ne na ƙarshen fita. Yace wa biha bada shaytanu wa farraqa. A can shaydan yayi kwai kuma a kasuwa ya fafe. Kai na son ina shaydan yake koyi, do je kasuwa. A ina yake fafewa, je ka kasuwa. Haka duk abin da za a yi, rana ta faɗi kam ko rana ta kusa faɗuwa aka samu albarka daga safin an samu aiko. In dai ba ya zama irin shaguna ne na cikin gari wanda yawanci kasuwan sai da daddare ake ba. In dai normal kasuwa ne, kai akwai kasuwanni da su kan ma in magariba yayi, ko kaso ko baka so ba, ai rufewa ake yi, saboda ba a so mu ci shine na farkon shiga kasuwa kuma kai ne na ƙarshe. Allah ya sauke. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Barin kasuwanci da shagalgunan ku, ku je ku yi sallan juma'a yafi muku alkhairi inda kun kasance kuna sanin alkhairin juma'a. Fa idza qudiyatis salatu, idan aka ƙare sallah, fantashiru fil ardi, ku watsu a cikin kasa, a ban kasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalan Allah, wadhkurullaha kasira, ku ta ambaton Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku samu babban rabo. Idan an gama sallan juma'a, wannan umarnin a mazanin mustahabbi ne. Idan aka gama sallan juma'a ka miƙe a masallacin juma'a har la'asar, bayan la'asar ka sake miƙewa har magariba, baka saba ma Allah ba. Wannan umarnin ba dole ba ne. Amma dai Imamu Shafi'i ya ce Duk wanda ya fita neman arziki bayan sallan Juma'a yana samun rubin albarka 70 fiye da duk wani lokaci da ya fita neman arziki. Saboda Allah ya ce idan an gama ku tafi ku nemi falalan Allah. Kenan babu laifi kaga ana sallan Juma'a, kaga mu ba 'yan Lahadi ne ba a fitowa gaba ɗaya. Ko? Mu ka ce ba za ka fito Juma'a ba ka yi laifi, ba wanda ya saka. Ka ce yau Juma'a ba ka fita, ka ɗauki abin kamar addini ne, to ka yi laifi. Iya dai wannan lokacin Juma'a in ya ƙare nan ma Allah ya ce a sake fita a nemi falalan Allah. Mai acaɓa ya tafi, mai waye ya tafi, mai waye ya tafi, mai gona ma yammaci ya tafi, mai shago ya buɗe, duk abin da mutum zai je Allah ya ba shi dama. Wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kaseera, ku ta ambaton Allah da yawa. Ba wannan shi yake nuna maka zikirin menene ake cewa zikirin yamma ko zikirin Juma'a, ba wannan shine yake nuna maka. Wannan wata irin fassara suke yi, suna da wayo ne kawai. Abin da ake ce ma azkar a nan shine ma'ana lokacin da zaka tafi, in zaka je kasuwa ka ambaci Allah, lokacin da zaka shiga kasuwan kana kasuwancin ka tuna Allah, ambaton Allah, ka tuna Allah din. Kuma in kai zikirin ma na la ilaha illallah wanda shari'a ta faɗi daidai, ko subhanallah ko alhamdulillah ko la ilaha illallah ko Allahu akbar, duka yayi. Amma keɓance a zo a shimfiɗa kyalle, to wannan kan ba a samu wannan ba. Mun gane ko? Wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku ta ambaton Allah da yawa za ku samu babban rabo, Allah ka ba mu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi tserere ne ya zuwa ga wata irin gafara daga wurin Ubangijinku. Ma'ana an ce wannan gafara ne kaman zinariya ne a yi gudu. Jama'a yanzu wani zo tsaya bakin titin nan ya dan kallo masallacin nan. Kun ga dai ai karatu muke ko? Akwai dattawa, akwai yara, akwai waye, akwai waye ko? Kuma muna nitse. Wani zo tsaya ce jama'a, sabbin kuɗaɗen nan miliyan 10 ne wanda ya riga ɗauka. Yanzu kana ji in nace don Allah kar a fita za a tsaya? Wallahi ba za a tsaya ba. Wani zai ce ashe shigon na ma da bai shigo masallacin ba yana haraba. Ka gane ko? To me kake tunanin gafaran Allah? Sai Allah ce ku yi tserere ne a wajen samunta. Bayan haka wa jannatin ardu has samawati wal ard, da wata aljanna faɗin ta yafi faɗin sammai, yafi faɗin kasai. Wannan ne Yahudawa suka samu manzon Allah suna nema su kure shi. Wani zo ya ce ya Rasula, ka ce Allah zai ba mutum ɗaya aljanna da faɗin ta yafi faɗin sammai da kasai. To daman duk rayuwa kuma daga faɗin sammai sai kasai ne. Idan aka ba mutum ɗaya, sauran kuma ina za su samu, ina nasu yake? Aga wannan tambaya ce mai sarkakiya ko? Eh, duk dama duk abin da za a kwatanta ma sai a ce faɗin sammai da faɗin kasai. To yazo ya ce idan aka ba mutum ɗaya, ka ce kowane ɗaya na da wannan, to sauran ina nasu? Sai manzo Allah ya ce to bari ni ma amma tambaya, in ka amsa sai in amsa ma. Yace idan dare ya tafi ina yini ya je? Lokacin da yinin kuma ya zo ina dare yake? Sai ya gudu. Shikenan ya huta, kowa ma ya huta. Ko ba haka ba? Yanzu ba dare ya zo ba, ina yini yake jama'a? Ka san ina ya tafi ne? Amma to baya nan ne? Amma ba wanda ya san ina yake yanzu. To gari na wayewa kuma kafin rana haske sai ya fara zuwa, sai ya ga yini ya zo. To ina daren ya tafi? Ya tafi ina? To ina ya je shi? Eh, ai waton idan Allah ya taimake ka in kana tare da mutane kana gano irin tambayoyin da suke maka kamore, in ba gano ba za ka jima kana shan wuya, za su baka wuya fiye da kake tsammani. Ma in ka gane su to magana ya kare. Wani malami da ya je yana wa'azi, wani daga hannu ya gama wa'azi ya ce me hukuncin masu yin alfasha a masallaci? Ko malami ya ce wani ai kafirai kenan. Gari ya dumama da kyar a gano wai ashe su a al'adan garin an ci alfashin shine bayan an gama sallah sai zauna su ta hiransu a cikin masallaci. Kaga shi kuma sai ya fassara da wani abu, kaga sun bashi wahala. Yawa mata ta zo ta samu malami, Allah shi gafarta malam, idan miji yayi maka kaza kaza kaza, daga kansa yace ta saku mana. A gani ko mace ne kawai ta zo ta ce maka an yi kaza kaza, ka yadda ka ce mata ta saku? Mace kar ka yadda da wannan abu. Shikenan ta koma gida ta haɗa kaya, miji ya dawo da cefane, assalamu alaikum. Kasan kusan kware a tsiya kuka na ce assalamu alaikum. Ya ce malama lafiya, ka daina mun magana ina cikin idda. Iddan wa?
Ai kaza kaza, na tambayi malamin mu ya ce na saku. Ka gani ko? To wannan shegantakar haka suke. Na sha gaya muku na tafsirin mata, wata ta sau biyu suna buro, wata ta rubuta mu full ta cika, ta cika ɗaya, ta cika ɗaya. Mijinta yana shan giya, yana zina, yana shan wiwi, baya sallah, baya azumi. Bata gane baya azumi ma sai da ta dawo daga tafsiri ta samu ya cinye mata hallaka kwabo. Na ce shikenan, na gano damuwar ki inda take, kes ɗin na kuɗi ne kawai. Amma fa yana kyautata wa iyayena. Na ce kina son sa kawai. To wata kuma ta yi ta rubuta wai ‘ya'yansu kaza da mijin, amma wai ai ta gano ita sunanta Khadija lokacin da za a ɗaura auren kuma an ɗaura da Maryam. Wai ya ba aure. Na ce a'a, yanzu dai kun yi faɗa ne. Ai tun dacen ma kin sani ƙarya kike. Ai ko da sifa aka ɗaura kina nan matarsa ne. Sai dai wani abu, ai wata rigima, amma dai matarsa kan matarsa ne ke. To in dai mata ne za su feso maka magana, kai ko a maza ka lura, in ka je bakunta waje in aka ma tambaya ka lura, ta yiwu akwai dabi tsakanin wa'annan da wa'annan. To sai a dinga kama tambayan me hukuncin wanda yi kaza da kaza, to da wani yake, sai ka kula sosai. Kai kuma me hukuncin wanda yi kaza ya kaza, to shi ba da wani yake. Allah ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana tafsirin Suratul Fajr, wani kawai assalamu alaikum, malai ce wa alaikum salam, me hukuncin waɗanda ake kawo ƙur'anai sai su ƙwace su kai gidansu su ɓoye, wannan saddun ne an sabilillahi, da wani yake a masallacin. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya gane shi, ya ce asha sun ji to su kawo. Aka sake gaba, wani sake daga hannu, Allah shiga batta malam, ai Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, yayi dire yayi dire, shi kuma wata kai shine mai karɓa kenan. Yace eh, wannan ayan ta kake haka take, Allah ya sauwake. Wani ma ya sake tashi, suka gama su kadai bai kula su ba. In yayi magana ya goyi bayan wani, sai wani ya ce shikenan malam bai gani ba yanzu ya ce shi barawon littattafai ne. Kun gane ko? To ko a gida aka kawo maka ko a yaranka ne haka kawai, wani ya zo ko a guje ya ce yanzu wane ya dake shi, kai kuma ka ɗauko bulala ka fara zana shi, sai ka je kuma sai ga wannan ɗin ya ɗauki dutse ya fasa mar kai. Ai kaga kai ma sai ka hau zana wancan ɗin, ya kawo zana bai kawo ƙarin kenan. To sai da kula sosai, Allah ya gane da mu. Wa idda lil muttaqin, wannan aljanna an tana ta ga masu takawa. Walladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minat, waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mata bi gairi maktasabu, ba da laifin sisi, faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina, tabbas sun ji dowa kansu kirkiran ƙarya, sun ji dowa kansu zunubi babba a fili. Haka mutum yake yayi cutar da mumini, hatsarinsa ya kai inda ya kai. Hadisi na 209, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة. Wanda ya alwala ya kyautata alwala, ma'ana ya cika alwala yanda ake so, thumma atal juma'a, tab tab ya je masallaci, fastama'a wa ansata, yayi shiru ya saurari kuduba lokacin da liman yake kuduba, yayi shiru ya saurara, gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati, tsakaninsa da satin da ya wuce na juma'a an yafe masa duk laifin da ya wa Allah. Wa ziyadatu salasati ayyamin, an kara masa kwana 3, tilka asharatun kamila, kwana 10 jama'a. Wa man hassal hasa, wa man massal hasa, wanda ya ga tsakuwa a gabansa ya dan goge ta, ko ya dan yi wasa da dan dutse, ko dan wani takarda, ko dan jikin sallaya ya kama yana dan wasa da shi haka, faqad laga. Faqad laga an yi fasarori da dama. Wasu malamai suka ce faqad laga ya rage wa kansa lada, wasu suka ce faqad laga juma'a babu sai dai azhar. Eh, wani kuma liman na kudu ba wayarsa a hannu yana ta abu nan, faqad laga ya rage lada da yawa ko kuma bayi da juma'a, sai dai Allah ya masa afuwan yayi azhar, duk dai bai share ba. Kaga shi cikin waɗanda za a yafe musu kenan baya ciki, wanda za a yafe musu daga wata juma'a zuwa wata juma'a baya ciki. Da haka nitsuwa ake jama'a. Mun gane wannan. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi hadisi na 857, Abu Dawud hadisi na 1050, Tirmidhi hadisi na 498, Ibn Majah hadisi na 1090 daidai. Wa an Zaid bin Abi Maryam qala lahiqani Iyatu ibn Rifa'ata ibn Rafi' wa ana amshi ila Juma'a. Shi wannan Yazid ibn Abi Maryam yace Abayatu ibn Abi Rifa'a bin Rafi ya haɗu da ni wa ana amshi ila Juma'a, zina tafiya Juma'a. Fa qala abshir, yace albishirinka, ma'ana ana so a dinga mutane albishir kenan. Fa inna khutaka hadhihi fi sabilillah, kaga wannan takun da kake zuwa Juma'a, to ana baka lada fi sabilillah. A ina naji? Sami'tu Aba Absin yaqulu, shi kuma yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man barrat qadamahu fi sabilillah fa huma haramun ala nari. Duk wanda kafafunsa suka yi kura dan ɗaukaka addinin Allah, wayannan kafofin haramun ne wuta ya taba su. Gane ko? Ya je a kama aikin Allah tsakiyar jeji malam, in ka fito ga kafarka kama an zuba mata kanwa, fa haramun alaiha fa haramun alan nari. Wuta ba zai taba wannan kafar ba dan wannan aikin fi sabilillah, ba neman kuɗi ya kai ka ba, ba nema hasali ma kai ne ka kashe kuɗi. Aikin Allah nawa aka je, wa'azi nawa aka je, in ka je ka dawo wani ya hada da dutsen goge kaushi kafin kafar ƙurar ta kare. Ko ba ka ba? Wani gari wa fago ba kai din ba ma, wani kan in dai mai farin kaya ne ya je wannan garin, to wani kan sai dai su rabu, ko dai a rina su su koma kalan garin, ko kuma ya haƙura da su. Mota ma sai an mata wankin kwakwaf. Duk wannan fi sabilillah. Mun gane ko? To ashe kuma wanda yayi ƙura kuma ta hanyar tsiya a filin drama, a filin dambe, a filin kokuwa, a filin ƙwallo, tashi fi sabilillah ne? Aha, to dai ban ce koyi ba, amma dai ba fi sabilillah bane. Wallahi tashi ba fi sabilillah bace. Allah ya kiyaye. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito hadisi na 1632, wa qala hadisun hasanun sahih. Bukhari ya rawaito hadisi na 907, wa indahu qala Abaya adrakani Abu Absin, yace Abu Abs ya riske ni, wa ana zahimun ila aljum'a, ina tafiya Juma'a. فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من اغبرت قدماه في سبيل الله حرمه الله على النار. وعن سلمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل رجل يوم الجمعة، mutum ba zai wanka Juma'a ba, wato mutum ba zai wanka a ranar Juma'a ba, wa yatatahharu mastata'a min at-tahur, wato yayi wanka yayi tsarki iya abin da ya samu na yin tsarki, ma'ana dai ko ma'ana wankan janaba ko wankan Juma'a ko wanka don ya tsarkake jikin shi. Wa yaddahinu min duhunihi, ya samu mai mai kanshi cikin man gidansa ya shafa. In gane ko? Ana shafa mai jama'a, tun zai tafi Juma'a don Allah ya shafa mai, musamman ana sanyin nan, don Allah ka shafa an za ka fito. Wa yamassu min tibi baitihi, kuma ya je ya samu turare a gidansa ya fesa. Duk wanda zai fita Juma'a jama'a ya me ya shafa turare. Summa yakhruju, sai ya fita Juma'a, fala yufarriqu bayna ithnaini, bai raba tsakanin kafadun mutum biyu ba. Mutum yazo ana yazo ya samu mutane, ku buɗa dallan ɗan shiga can. In dai ka kuskura ka zo ka samu kafadun mutane ka buɗa ranar Juma'a, to ka kunto kanka rigima, ba mai iya ɗaure ma wannan kurar da kunto kanka. Wa ya ce ka makara? Summa yusalli ma kutiba la, sai ya sallaci abin da Allah ya kaddara masa zai sallata na Juma'a. Summa yunsitu, a summa yusalli ma kutiba la. An yi magana biyu, ma'ana kenan yayi nafila na tahiyatul masjid lokacin da ya shigo Juma'a, abinda Allah ya kaddara masa, raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, ma tayassar. Summa yunsitu, sai ya tsit, idza takallama al-imam, lokacin da liman ya fara kuduba, illa gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukhra. Daga wannan Juma'a zuwa sati mai zuwa duk an yafe masa, in zai mutu a tsokin dan aljanna ne shi. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito hadisi na 910, Nisa'i a juz'i na 3 hadisi na 104. Jama'a mun ji ko? Za a tafi Juma'a a yi wanka, a shafa turare, kada a raba tsakanin mutane, a je a zauna a yi nafila, a saurari liman. Wa an Aus bin Abi Aus al-Thaqafi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Aus ibn Abi Aus al-Thaqafi, Allah ya kara masa yadda, yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa man ghassala yawmal juma'a waghtasala, man ghassala waghtasala.
An yi saɓani, me ake nufi da man gassala waghtasala? Malamai na farko suka ce duk abun ɗaya ne, ma'ana dai ko duk an ƙarfafa ne, wanda ya wanka ran Juma'a. Wasu suka ce a'a, man gassala yawmal juma'a, wanda ya yi wanka na Juma'a, waghtasala, ya yi wanka kuma na ado kenan. An gane? Domin shi wankan Juma'a ai ba na ado ba ne. Wasu suka ce a'a, man gassala, wanda ya wanke kansa, wagtasala, sai ya wanka, saboda akwai hadisin da ya ce man gassala ra'asahu wagtasala. Akwai hadisin da ya ce wanda ya wanke kansa kuma ya yi wanka. To me yasa aka ware kai? An ce a lokacin saboda su Larabawa suna kasa, suna da gashi da sun fi mu gashi. Mu yanzu kaga matan mu ma ina gashi? Yanda ba dan Allah yana rufa masu musu asiri da dan kwali da hijabi ba, wani yanzu haka kafi matarka gashi. Yi in ci ba su da shi, abun ya ciccire, ya zama abun sai a hankali. To su ɗin suna sa yawan sa mai da menene, to suna ba wa shi kan wanki na musamman ranar Juma'a. Shi sa ka ce man gassala ra'asahu wa ghtasala, wanda ya wanke kansa ranar Juma'a sai ya wanka. Duk fasaran da ka ɗauka dai a cikin wannan malamai sun yi. Wa bakkara wa batakara, wa bakkara wa batakara, nan ma wasu malamai suka ce duk ɗaya ne. Aka ce a'a, wa bakkara, ya yi sammakon fita masallaci, sannan wabtakara, ya isa masallacin da wuri. Akwai wanda yanzu ya fito ce masallaci na tafi, ya shirya 12 misali ya tafi masallaci, to amma ko bai isa masallacin ba sai da halliman ya zo. Kaga ya yi sammako na fita masallaci, amma isa masallaci fa ya makara. To shi wannan bakkara fi khurujihi wabtakara, kuma ya isa cikin lokaci. Wannan shine abin da malamai suka fi rinjayarwa. Mun gane? Ma'ana in ka fito za ka yi aikin alheri, in ka shirya ka kama hanyarsa kawai, kar ka tsaya jinkiri kawai, in an kama tafiya kawai. Wa masha, yayi tafiyan kafa, walam yarkab, bai tari mai nafe ba, bai hau mota ba, bai hau mashin ba, bai hau keke ba, bai hau yar karamar akori kura mai taya uku ba, bai hau doki ba, bai hau jaki ba, bai hau alfadari ba. Wa masha walam yarkab, yayi tafiya da kafa, bai hau abun hawa ba. Jama'a, ana so mutum ya tafi da kafa kenan, kar hau abun hawa. Wadana min al-imami, ya kusanci liman, fastama'a walam yalgha, ya kusanci liman yayi shiru, bai yi lagawo ba, bai yi wasa da waya ba, bai yi wasa da sallaya ba, bai yi wasa da ƙasa ba, bai yi wasa da kaza ba, bai shine walam yalga. Fastama'a, an haɗa wasu abubuwa biyu a nan, dana wastama'a, ya yi kusa da liman yana jin kuɗubar. To sai malamai suka ce ashe kenan idan mutum baya jin kuɗuba a masallaci, shi har yanzu bai samu wannan ladan ba. To idan kuma yana jin kuɗuba bai kusanto da liman ba ma, har yanzu bai samu wannan ladan ba shi kam. Don manzo Allah ya faɗa bai wadana minal imami fastama'a, yayi kusa da liman kuma ya saura. Duk abin da ake so a nuna maka a nan zuwa da wuri ne. Domin yanzu a cikin masallacin nan, in nan masallacin Juma'a ne, Allah ya sa nan ya dawo masallacin Juma'a. In nan masallacin Juma'a ne, duk wanda yake cikin masallacin nan, to ko ba microphone da loudspeaker, liman yana kudu ba, shi yana ji kuma ya kusa da liman. A ne ana nuna maka da muhimmancin zuwa da wuri. Ba za ka gane illar rashin zuwa Juma'a da wuri ba sai damuna ana marka marka, kai kuma ka sako galila. Eh, ka zo ka makara, ka ta zagin liman a zuciyarka, ka tashi ba sallah, ana ruku'u madadin kana tasbihi kana dan kaza kaza ya ya miƙe, ka koma kuma duk abu ya zama maka mandako, sai ka wanke ta, kai ma ka yi wanka, kaga ka shiga damuwa kenan. Da ka zo ka zauna a ciki fa, lada suna da yawa. Allah ya gane da mu. Kana lahu bi kulli khatwatin amalu sana. Kaji ai daga jin wannan kasan dole a sa aiki mai wuya. Duk takun da kai, in dai ka cika waɗannan ka'idoji, taku ɗaya ladan shekara guda. Allah zai ba ka yi shekara guda kana aikin alheri, taku ɗaya.
Taku nawa za ka yi zuwa masallacin? Kai, aljanna na fa za a shige ta da rahamar Allah. Wallahi wani a juma'a ɗaya ladan da zai tara, Allah in bai mai yawan sabon Allah ba ne, kafin a goge na juma'a ɗaya sai an jima. To bari ka ji aka ce wani irin aiki, ya ce ajaru siyamiha wa qiyamiha, shine kayi shekara dindi kana azumi baka sha ko rana ɗaya ba. Shekara ruskai kana qiyamul layli da daddare kana nafila baka taɓa bacci ka huta ba, ladan da za a baka kenan. Kowane taku ɗaya fa, taku ɗaya shekara ɗaya, shekara biyu, in kayi taku 100 ladan shekara 100. Ashe a baya can fa an samu lada da yawa. Kun gane ko? Dan da duk yawanci ba haka muke tafiya juma'a da kafa ba, amma yanzu ba muna zuwa da kafan ne yanzu. Amma dai kaji cikin sharaɗin wa masha wa lam yarkab, yayi tafiya da kafa bai hau abun hawa ba. Gaskiya ya kamata waɗanda suke kusa suna tafiya suna samun wannan lada. Wanda yake kusa la abun hawan nan akai ko a likitan ana so kana tafiyan kafa ba an motsa kar kullum ana mutu yana kan abun hawa. Ko na sati ɗaya mutum ya samu fa Allah ya ɗiba da yawa, ya ɗiba da yawa. Allah mun gode maka. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito hadisi na 10, Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 345, Tirmidhi hadisi na 496, wa qala hadisin hasanun. Nasa'i ya ruwaito hadisi na 100 da hadisi na 96, na Ibn Majah hadisi na 1078, Ibn Khuzaimah hadisi na 129, Ibn Hibban hadisi na 2770 fi sahihi ma wal Hakim hadisi na 81 wa sahaha. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khairu yawmin talat alaihi shamsu yawm al-jum'ah. Manzon Allah ya ce mafi alherin rana da rana take fitowa a ganta a cikinsa shine ran Juma'a. Fihi khalaqallahu Adama, a ran Juma'a Allah ya halicci Annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, a ranar Juma'a aka shigar da Annabi Adam aljanna. Wa fihi ukhrija minha, a ranar Juma'a aka fitar da shi aljanna. Kai wasu suka ce wa fihi tiba alaihi, a ranar Juma'a ma ya tuba aka karɓi tubansa. Ranar Juma'a babban rana ce. Bahaushe ya ce Juma'a haji babban rana, tasfiya Juma'a babban rana ce. Wannan an yi ne duka don talakawa. Ina kake da kuɗin zuwa umara, ina kake da kuɗin zuwa aikin haji, to sai aka baka Juma'a. To Juma'a ma kace ba ka je ba. Akwai wanda sun girma ma ba sa zuwa juma'an su. Akwai wanda kuma shi ya fi shekara 10 ma kullum raka ɗaya yake samu da kira kuma ya ce alhamdulillah. Rawahu Muslim, wannan Muslim ya ruwaito shi hadisi na 854, Abu Dawud hadisi na 1046, Tirmidhi hadisi na 491, An-Nasa'i hadisi na 90, Ibn Khuzaimah hadisi na 114. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة فقال فيها ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه وأشار بيده يقللها. أبو هريرة ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi zakara yawmal juma'a, wata ya ambaci juma'a da falalarta da alherinta da albarkarta. Faqala, sai annabi ya ce fiha sa'atun, akwai wani lokaci a ran juma'a, bai faɗi wani lokaci ba ne. La yuwafiquha abdun muslim, wani bawa musulmi ba zai dace da wannan lokaci ba, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah, yas'alullaha shay'an, yana roƙon Allah wani abu, illa a'tahu, face Allah ya bashi abu. Ina 'yan siyasa, kana son mulki ko? To ka ji lokacin da ake karɓan addu'a. Mai neman aure haka, mai neman aiki haka, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Mun gane jama'a, in dai mutum ya dace da wannan lokaci, amma ko ba a san wani lokaci ba ne, amma dai ran juma'a ne, sai mu ta yi kawai, yi mutum ya yi wata ran zai dace in Allah ya yarda. Wa ashara bi yadihi, sai manzo Allah ya nuni da hannunsa, yuqalliluha, yana nuna dan wani lokaci, dan lokacin dan kadan ne, ma'ana ba lokaci ne mai lawa ba, amma in ka dace da shi to garanti ne wannan.
Kaga kamar yadda a shekara guda aka ba da ranar Lailatul Qadri tun daga faduwar rana har asubahi. Ai kaga wannan dogon lokaci ne. To duk ran Juma'a kuma ana baka dan kankani. Idan mutum ya dace shi kenan. Bukhari ya rawaito wannan hadisi na 935, Muslim hadisi na 852, Nasa'i hadisi na 116, Ibn Majah shi kuma hadisi na 1137. Wa an Abi Burdata ibn Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala: قال لي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأن ساعة الجمعة؟ قال: قلت: نعم، سمعته يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقضى الصلاة. Kaji wani hadisin kuma ya faɗi wani lokaci. Abu Burdata ibn Abi Musa al-Ash'ari ya ce qala li Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar kenan, ya ce mu: asami'ta abaka yuhaddisu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Kaji babanka yana ba da labari, yana ba da wani hadisi daga manzon Allah fi sha'ani sa'atil juma'a, a wannan lokacin nan da ya ce inna fil jumu'ati la sa'a la yuwafiquha abdun muslimun qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa atahu iyyahu. Kaji manzon Allah ya faɗi lokacin? Qala: qultu: na'am, sami'tuhu yaqulu. Ni eh na ji yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta shi babana kenan yana cewa, shi kuma ya ce ya ji manzon Allah ya ce hiya ma baina an yajlisal imam, shine daga lokacin da liman ya zo kan mumbari ya zauna, ila an tuqda salatu, zuwa ya ce assalamu alaikum. Ka tsare wannan lokacin kenan. Liman yana shigowa ya hau kan mambari ya zauna, fara narko addu'o'i. In yayi kuɗuba ta farko ya zauna, narka addu'a. A gane? Ya gama kuɗuba ya sauko akan mambari, kafin a daidaita sahu, watsa addu'a. A gane? Lima ladan yana kiran sallah, yana gama, kafin ya fara kuɗuba ma, watsa addu'a. Ya ce a daidaita sahu, kafin ya yi kabbara, watsa addu'a. Kana ce za ka ga abin mamaki da yardar Allah. Amma fa kar ka na manta da aljanna. Yi gaskiya ne, duk abin da za ka samu a duniya nan baka samu aljanna ba, aikin banza aka yi, ko ba haka ba? Amma kuma duk abin da ka rasa, in ka samu aljanna ta yi kyau. Balle Allah ka ba mu duniya da kyau, ka ba mu lahira da kyau. Rawahu Muslim, hadisi na 853. Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 1049. Wa qala ya'ni alal minbari, wato lokacin da liman ya zauna akan mambari. Wa ila hadha alqawl dhahaba tawa'ifun min ahli al-ilm. Wasu malamai sun tafi akan wannan, wasu kuma malamai sun tafi akan cewa a bayan sallan Juma'a zuwa rana ta faɗi. Wasu suka ce in rana ta yi ja kafin ta faɗi. Duk da an yi maganganu da dama. A nan akwai fadlu salatil juma'a wa annaha tukaffiru dhunuba as-saghira, tana kankare mutum zunubai kanana. Wastihbabil wudu'i fil baiti, an so mutum yayi alwala a gida, wat tabkiri, yayi sammako, fi huduriha ma'al musallin, wajen halartar Juma'a tare da masu sallah. Inna salatal juma'a mu'tamar islami, shi sallan Juma'a wani conference ne na musulunci, wato wani seminar ne, wani menene, wani taro ne na musulunci, ya takarrar kulla usbu'i, yana maimaituwa kowane sati. Yastajibu fihi almuslimuna lidida'i rabbihim, musulmai suna amsa wa kiran ubangijinsu, fi idihim alusbu'i, a idin sati. Fa yatatahharuna wa yalbasuna ajmala thiyab, sai tsarki su yi alwalar tufa mai kyau. Wa yataqahtaruna ila almasajid mubakkirin, su kama hanya zuwa masallaci cikin watan sammako. Yatafaqqadu ba'dhum ba'da wa yaktasibuna al-ilm, sashi suna cewa ina labarin wani, ina labarin wani, sati guda ban haɗu shi ba, ai yanzu ya zo Juma'a, in an ji ba zai zo Juma'a, ai gashi suna gaisa da wani, a gaisa da liman, a gaisa da ladan, a gaisa da wani, a gaisa da wani. Wa yaktasibuna al-ilma, suna samun ilimi, su saurari firi kuduba, su saurari kuduba, a ce musu ina za a yi wa'azi. Wa yatazawwaduna bittaqwa was-sala, kuma suna samun guziri na takawa, suna samun guziri na gyaran hali. Jama'a, Juma'a akwai alheri.
At-targhibu fil ghusli yawmal jumu'a. Akwai kwadaitarwa wajen jama'an karan juma'a. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala ghusl yawm al-jum'a wajibun ala kulli muhtalimin wa siwakun wa yamassu min at-tibi ma qadara alaihi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce gusulu yawmil jumu'ati wajibun, wanka ran juma'a dole ne ala kulli muhtalimin akan duk baligi. In gane ko? Ma'ana abin da jumhurin malamai suka ce ma'ana sunnatun mu'akkada, ma'ana sunna ce mai ƙarfi ka yi wanka dan juma'a a ranar juma'a. Mun gane ko? Ba wai in baka yi ba Allah zai kama ka, amma in kai kana da lada. Amma in kai ba wajibul wujubi ba ne, wanda in baka yi ba za a ce Allah zai kama shi bai wanka ran juma'a ba. Jama'a mun gane wannan? Wasiwakun, haka yin aswaki. Zai ce to ai yayi brush, haka ne sannu. Jama'a kowanne yana da matsayi ko? Brush yana da matsayi, aswaki yana da matsayi. Inda aswaki kan shi ba na dawo ba ne, dan shi aljihunka aswaki. Manzon Allah yana yin aswaki sau nawa a rana? Kaga mu ya mutum yayi brush sai gobe. Yawanci ba haka ake ba. Mai ƙoƙari ne ya zo kwanciya sai ya sake yi. An tambayi matan manzon Allah, ya manzon Allah ke suka ce kullum in zai shigo gida ya shusu faku bisuwaki, yana za mu ga yana ta aswaki. Ka ce wani ya ce ma idan yana asuwaki ba haƙore kaɗai ba, ha da harce. Ka san ai harce duk warin baki kusan akan sa yake. Shi ba har da harce ake asuwaki. Yace ka annahu yatahawwa, sai ka ji kaman zai amai, yana abun nan, ya goge baki, haƙori ya ras, su ƙara ƙarfi, su yi lafiya, kuma Allah ya yarda da kai, kuma ya ƙara ma ƙarfin ido. Amma duk haƙorin da bai da ƙarfi to da tiya masa yawa. Ba ga riga ba, riga ina ga kaman kana ga hikima ne, ka dinga sa ta kar ka wanke ta, mu zuba in Allah ya kai mu da tsawon rayuwa mu ba ta shekara 5 mu gani. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, wata ran kana ruku'u za ta koma maka after dress. Garas za ka ji ta yage. Wankin ƙara mata lafiya kake. To haƙwarin da ake dirje su ƙarfi suke ƙara da lafiya. Duk bakin da ba a dirje shi naushi kaɗan za ka ga jini ya taɓulɓulu. Gane ko? Jini na bulbulowa kawai. Mun fahimta? Me bakin ma sai bakin ya dame shi. To ba a son haka kenan. Mutum ya yi asuwaki. Wa yamassu min at-tibi, kuma ya je ya shafa turare ma qadara alaihi, abin da Allah ya kaddara ya iya samu. Amma dai kada je ya ɗebo wani abu wa bintu Sudan. Gane akwai turaren da ba a so a shigo da shi cikin al'umma don zai cutar da wasu mutane. Wani turaren ƙarfin sa ya kai inda ya kai, in aka ringa atishawa kaga bai fa'ida ba. Sannan in wani irin turare da mai tada hankali, mala'iku ma sun cutu da shi. Amma a sa turare mai daɗi wanda duk wanda ya ji wani ma ce ni malam dala na kasa turaren nan ne, daɗin sa ya ji. Ma ka shigo turare kuma ana haka, kaga abu ya ɓaci kenan. Da haka duk wanda Allah ba shi sai ya shafa turare. Manzon Allah yana son turare ƙwarai da gasken gaske, saboda mala'iku ma suna son turare. Manzon Allah ya tsani mutum ya ci tafarnuwa wanda ba a dafa ba. Ya ce mala'iku suna cutuwa da abin da mutane suke cutuwa da shi. Da haka mai warin baki yana cutar da mala'iku, wanda baya wanka yana cutar da mala'iku, mai cin albasa haka garas garas ya zo bakinsa masallaci yana cutar da mala'iku, mai cin tafarnuwa haka ba an dafa a abinci ko a shayi an dafa ba yana cutar da mala'iku. Kai ka cutar da mala'ika baka shiga uku ba. Ka rasa wanda zaka cutar sai mala'ika? Ta an dai ji wani zai tafi wajen budurwarsa ya caɓa ado, amma idan juma'a ne ka gan shi da rigar gareji wata abin nan haka malam, kaman kai ka ce in aka matse za a samu man da zai ishi mashin juye, kuma sai ya zo ya ƙiƙare nan sai ya hau maka sallaya ka bubbuɗa.
Zai shigo sahu kuma nan dole sai ya haɗa sahu da mai farar riga. Bismillah, yau kansa adalci wannan abu. Anta atrab kawai, yi ƙasa kawai kai kam. Gane ko? Masallaci zaka zo fa, gaban Allah zaka zo. Wajen budurwarka yafi gaban Allah kenan. Dole ka wuce ta gareji, ya ka fito da kayan juma'a rana. Kuna da banɗaki, kuna da abin nan, wanke jikinka ka abin nan, ka sa su, ka dawo daga juma'a, ka cire, ka sa kayan aiki. Ka girmama addinin ka kenan. Kai ka taɓa ganin wani wanda ba mai addinin musulunci ba ranan addininsa ya ɗebi wani kayan haukan na ya tafi da su waje abu da kai ka taɓa gani? Har ƴan yaran su. Yanzu iyayenmu mata saboda rashin girmama juma'a, wallahi mu mun san muna yara, duk ran juma'a sai ka san ran juma'a ne, ko ba za a je da kai masallaci ba, za a maka wanka, sa ma kaya, yau rana ce mai muhimmanci. Su yanzu a gansu da ƴan ƙanana ƙanana yaran su na ko an masa ado, yau rana ce ta banza, ko ba haka ba? To amma mu namu mai muhimmanci, ko ƴaƴanki babansu ba da masallaci zai je da su ba, yi musu wanka, yau juma'a ne, da Allah su shiga gidan makwabta. Da ba haka ake ba ne? Shiga gidan makwabta, abin nan, abin nan, wata dattijuwa tana karago, babba wannan yaro bibbi wani zo da karagonsa, ai mamanci da ta ba mu karago, sai kuma satin Allah ya kai mu. To yaro ya san yau juma'a ne. Wannan yana da muhimmanci. Ke ma da ba juma'an zaki je ba, ki taɓa ado, yau rana ce ta juma'a, rana ce mai muhimmanci. Kuma kar a zo ana ɓata mata lokaci cewa kar ki yadda ki sallan juma'a sai an sauko. A'a, lokacin juma'a, lokacin sallah azhar ne kawai, ke ka azhar ne da ke. Kar ki yadda wai sai an sauko daga juma'a ke sallah. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi, juz'i na 3, hadisi na 60. Bukhari ya rawaito hadisi na 879, Muslim hadisi na 846, Abu Dawud hadisi na 341, Nasa'i a juz'i na 3 hadisi na 93. Za mu iya ci gaba? Yayi? To za mu yi matsaya a nan, in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Wallahi ban da labari kai. Allah sarki. Sai insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Ya ji kan mahaifa. Allah ya amfana da mu da abubuwan da ake karanta ya ba mu ikon aiki da kan
Amin, amin.
Mai tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah saka da alheri, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwa. Ya ce malam na da tambaya, ya ce shaida da ake yi a jikin kabari, sannan a rubuta suna da date ɗin haihuwa da date ɗin mutuwa, a musulunci akwai laifi ne ko babu?
Akwai laifi.
To Allah ba mu.
Amin, amin.
Sai tambayar sa na biyu, ya ce malam, ina roƙonka da duk ƴan uwan musulmi, don Allah da yanzu da kuma duk lokacin da Allah ya ba ku ikon sake ɗaukan ayyuka na alheri. Akwai cutar da take damu na kowace shekara takwas har yau ban samu waraka ba, da fatan Allah ya yi da sauran marasa lafiya.
Allahu akbar. Allahumma Allah ya yi maka, Allah ya baka lafiya.
Sannan ya ce wanda yake yin waƙoƙi baki ɗaya, malam, masa addu'a Allah masa
Allah, amin, amin. Allah za a mafi alheri. Allah ya yi ma wannan cuta.
Allah ya ba shi ‘ya'yansa, Allah ya sa haddace Qur'ani ya samu.
Amin, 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 amin. Allah ya karɓa.
Wannan shi ne ce. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ƙara mana ilimi da albarka da tsoron Allah.
Amin, amin.
Malam, don Allah ina so a min ƙarin bayani akan halarci ko haramcin ɗaukan hoto.
To ɗaukan hoto in ba da dalili ba, ba shi da wani amfani ko kaɗan. In dai ba da dalili ba. Mun gane ko? Passport ne a makaranta, aikin haji da dai duk abin da yake yana da asali. In ba haka ba, haka kawai dai don shaƙatawa ba da wani amfani. Na kiyaye.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa malam fatan alheri, ina so da ƴan uwa a taya ni da addu'a Allah ya bani abin da nake nema.
To Allah ya tabbatar ma da alheri. Amin, amin. Allah ya tabbatar ma da abin da yake mai alheri.
Wannan kuma ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai malam, ina so a taya ni addu'a Allah ba ni ikon gaida iyayena.
To duka Allah ya ba ku miji na gari, Allah Ubangiji ya haɗa ku da mazaje na gari.
Sannan kuma insha Allah yanzu bayan sallar isha akwai muhadara da za a gabatar, malam zai gabatar a Gombe, wato layin dogon dutse. Masallacin dogo, masallacin dogon malam, layin dogon dutse a Gombe. Insha Allah ƙarfe 8. To gama da direban Asabar insha Allah bayan sallar isha yanzu ƙarfe 8 za a gabatar da muhadara a kai insha Allah, kuma maudu'in shi ne tafiyar ma'aurau wanda malam za mu da wanda za mu tafiyar da wannan fatan Allah ba shi
Wa alaikum assalam. Bari in gabatar da abu kafin ka yi magana, Malam Amir. Yanzu yanzu na Malam Lukman yake gaya mun ce akwai rashin da aka yi a nan kusa da mu, mahaifiya ga Malam Idris Amma Adama, wanda Allah ya mata rasuwa, da tijuwa da ta yi jinya tsawon lokaci. Kuma shi Malam Idris mun yi aiki a ƙarƙashinsa a Darul Arkam. Mutum jajirtacce mai aiki ƙwarai da gasken gaske, da ba kasala ba gajiyawa, da kwatanta abubuwa na alheri iyaka. Da aka ita wannan baiwar Allah, muna roƙon Allah, Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya nawwara kabarinta. Wayannan 'ya'ya da ta bari masu albarka, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara tsare su, Allah ya saka su manta da ita cikin addu'o'i da za su ci gaba da yi su ma har ƙarshen rayuwa, su ma nasu 'ya'yan su ɗora. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka da sauran 'yan uwanmu da suka gabata, Allah Ubangiji ya ji kansu. In an yi rasuwa irin wannan a wurare kusa, ya kamata kuna gaya mana mu zo mu yi ta'aziyya, yana da muhimmanci. Ina fatan Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata. Na'am, kace mai malam. Amin, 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 amin malam, amin, amin, amin malam. Na'am. To eh, ya kamata. Eh. Na'am. Lalle. To, na farko da kace mutum zai zo da wuri ya samu masallaci ya cika, ya nuna bai zo da wuri ba kenan. Eh, dan da ya zo da wuri da masallaci bai cika ba. Batun kuma la'alla ana zafin rana, mutum sai ya yi gefe, ba dama ya yi gefe. Shi da yawan ma malamai suna cewa ita juma'a in baka haɗa sahu ba ma, to ba juma'a kai ba, baka da juma'ar. Don haka mun samu sahabbai in ana sallan juma'a ko wata sallah, saboda tsabar zafin rana, in wuri yayi wuri, wani lokacin sai sun sa gefen tafin hannu su suke sujjada a kai, saboda ba wanda isa ya dora goshinsa a ƙasa. Amma duk da haka ba su koma cikin inuwa sun laɓe ba. Haka yanda mutum ya janyo wa kansa, a haka zai yi ta. Tunda yanzu inda kasuwar ƙauye ya je, a hakan zai ci kasuwa. Ya mata ka gane. Yawwa. Na'am. Okay, na'am.
Lokacin da liman yake huɗuba, kuma lokacin da ya tsaya bayan huɗubar ula ta ƙare, to ana addu'a da kuma tsakanin kafin a kabbara sallah yanzu.
Mm. Eh. Eh. Eh, eh.
Kamar kuma akwai nassoshin da suka yi magana akan batun musamman yin addu'a ne tsakanin tada iƙama da shiga sallah. To ya yake malam wannan a ɗan ƙara mana tunda ta wuri kenan.
Eh, to ai ba wanda ya ce akwai la, ai addu'a la yuraddu bainal adhani wal iqama. Hadisi ya zo haka ai. Ce addu'an da aka yi tsakanin kiran sallah da ta da iqama, Allah baya mai da ita sai ya karɓe ta. Kaga wannan kawai ƙara karfafawa ne ai. Eh, kaga mutum ya riƙe wannan wajen ma, inda manzon Allah sai da ya ware lokaci ya ce addu'a daga an kira sallah kafin a yi iqama, in dai kai addu'a Allah ya karɓa. To ya kaga wannan ma Duk ba wani damuwa a ciki. Eh, duk ya halatta mutum ya addu'a wannan lokacin, ba wani iskali a ciki. Okay, oh, wannan tsakanin ikama da shiga sallah. Eh. A'a, wannan kan babu wannan. A babu wannan gaskiya. Ka san mutane kullum aka ce su tsaya sun wuce ne matsalar su. Ya mutum ya tsaya daidai jama'a. Allah ya gane da mu. Kai. Jama'a, ana kiran sallah fa. Kuma muna
Assalamu alaikum malam, Ubangiji Allah saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Malam, a karatunka na satin da ya wuce mun karanta wata aya a cikin suratul Naml da yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a zuwa ƙarshen aya, wanda ka ba da misali da wani mutum wanda da wani ya niyan kashe shi, ya bashi yayi sallah, da cikin sallar da ya tuna wannan ayan sai ya addu'a da ita. To shin malam, tambaya na nan shine, sai idan mutum ya shiga cikin matsi ne zai karanta wannan, ko kuma idan misali mutum yana neman wani alheri ma zai iya karanta wannan addu'a? Tambaya ta ɗaya. Tambaya na biyu kuma shine, a matsayinta na aya, in ka fara daga amman yujibul mutarra sai ka iso ƙarshen aya ne, ko kuma a kawai za ka yi da misali ko ne ya yakshifu su'a ka yi shiru haka? Na.
Ai ita ayar ta nuna kunci shi shi ma wannan ai matsi ne ya shiga bayan da zai gaskiya sai ya tuna wannan.
Na.
Matsi ne ake magana. Ita kuma ba wani abu za ka karanta ba, cewa za ka yi ya man yujibul mutarra idza da'ahu.
Na.
Ka yi amfani da siyaki ne, ya mai amsa wa tsananin kuntituwa in ya roke shi, wa kashifu su, mai yaye abin nan. Ba wai mutum zai karanta ayan ba ne ce amman yujibul mutarra idza da'ahu.
Na.
Eh, ba aya zai karanta. Zai amfani ne da lafazin, amma zai canza siyaki. Eh, shi ne. Ina ga sauran ba a yi haƙuri jama'a don Allah. Lokaci ya tafi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ƙara mana imani da rahama masu duniya da lahira. Bukatun na alkhairi Allah ka biya mana, damuwa Allah ka tsare mu. Akwai wanda suka rubuto suna da buƙatar addu'o'i daban-daban, Allah kai kake biya, Allah ka biya musu. Akwai wanda ya ce yana fama da jinya, Allah Ubangiji kai kake ɗora jinya, kai kake warkarwa. Waraka tana hannunka, lokacin da ka ga dama kake warkarwa. Allah ka gaggauta warkar da wannan bawa naka. Allah Ubangiji ka warkar da shi, Allah ka ba shi lafiya da sauran marasa lafiya mu gaba ɗaya. Wannan dattijuwa Baba Usman Idris, Allah ya karɓi rayuwarta, Allah ka jikanta, Allah ka yafe mata. Allah ka sa shekarun da ta yi masu yawa, shekaru ne masu albarka. Ya Allah, wanda ta yi na kurakuri Allah Ubangiji ka yafe mata. Allah da ta bari Allah Ubangiji ka ɗayyaba. Ubangiji ta Allah ka sanya albarka a wannan gidan nasu da sauran gidaje gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka da suke tasisin wannan masallaci yake ta rayuwa suna cikin kaburbura, Allah ka ƙara musu rahama. Allah ka ɗayyaba zuri'ansu. Sauran bayan Allah da suke masallacin da hidima, Allah ka saka musu da alkhairi. Mutane gudun wanda suke ba da sauraron karatun nan, Allah ya musu albarka. Kuma Allah ya biya musu buƙata na alheri. Duk wanda yake da ɗa wanda yake mai